Labaran za a ji cewa wasu mazauna Kano sun bijirewa dokar hana fita, sun mamaye tituna domin murnar nasarar NNPP. An lalata kadarorin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Hukumar INEC za ta sake tattara sakamakon zaɓe a wata ƙaramar hukuma a jihar Adamawa. A ƙetare kuwa za a ji cewa ƙasar Sin ta yi Allah wadai da kashe 'yan ƙasar da aka yi a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Litinin 27 ga watan Shaban shekara ta 1444 bayan hijira, daidai kenan da 20 ga watan Maris na shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Wasu fusatattun matasa sun bijirewa dokar hana fita da gwamnatin jihar Kano ta sanya a safiyar yau, inda suka mamaye titin zuwa gidan zu domin murnar nasarar zaɓen gwamna. Titin, wanda ya taso daga mahaɗar gadar Dangi zuwa mahaɗar Tukuntawa, ya cika makil da matasa. Arewa Rediyo ta rawaito cewa an ga jami'an tsaro a wurare daban-daban na titin, ciki har da wata motar silke ta sojojin Najeriya. An hangi motocin gida suna zagayawa, suna murnar nasarar da zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu. To nan kuma da sanyin safiyar yau ne wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suka lalata ofishin fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Wakilinmu da ya ziyarci wurin da safiyar yau ya ce daga waje mutum yana iya hango cikin ginin ofishin, saboda ga dukkan alamu an sace ƙofofin da tagogi. Ne ya bayyana hakan a safiyar yau. Ya ce Sule na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 347,209, inda ya doke abokin takararsa David na jam'iyyar PDP wanda ya samu ƙuri'u 283,016. Sai dai PDP ta nuna rashin gamsuwarta da sakamakon, inda ta ce za ta garzaya kotu, yayin da APC za ta ce za ta kalubalanci ƙananan hukumomin da PDP ta lashe. A dan ma dai an sake zaɓen gwamna Bala Muhammad a matsayin gwamnan jihar Bauchi a karo na biyu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ce ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamna a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki wanda aka gudanar. Muhammad ya samu ƙuri'u 525,000, wanda ya sanya yi nasara akan ɗan takarar jam'iyyar APC, Air Marshal Sadiq Abubakar, wanda ya samu ƙuri'u 432,272. Abubakar dai shine tsohon babban hafsan sojin sama na ƙasa. Jam'iyyar PDP ce ke kan gaba a zaɓen gwamna a can jihar Rivers. Ya zuwa yanzu an sanar da sakamakon ƙananan hukumomi 17 cikin 23 da PDP ta samu nasara a dukkan ƙananan hukumomin. Jami'in da ke kula da zaɓen gwamnan jihar Rivers, Farfesa Akpofure Rim Ruke, ya ɗage ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen har zuwa ƙarfe 10 na safiyar yau. A nan kuma jam'iyyar PDP ce take kan gaba zaɓen gwamnan jihar Taraba. Ya zuwa yanzu dai jam'iyyar tana gaba a ƙananan hukumomi 9 daga cikin 10 da hukumar INEC ta sanar da sakamakon su. Da sakamakon ƙananan hukumomi 10 da aka sanar, yanzu haka dai akwai raguwar ƙananan hukumomi guda 6 da ba bayyana sakamakon su ba. Za kuma ci gaba da bayyana sakamakon zaɓen a yau ɗin nan. Jam'iyyar PDP ta lashe kujeru 12 daga cikin kujeru 19 na mazaɓu 19 da aka bayyana kawo yanzu a zaɓen majalisar dokoki ta jihar Edo da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. Akwai kujeru 24 a majalisar dokokin Edo. Har yanzu dai ba a bayyana sakamakon wasu mazaɓu 5 da suka hada da Ego da Etsako da ta ɗaya da kuma Etsako ta biyu da Oredo ta gabas da Ovia ta kudu maso yamma. Ya zuwa yanzu dai jam'iyyar APC ta lashe kujeru 6, yayin da jam'iyyar Labour ta samu kujera ɗaya. Shi kuwa Marcus Onobun, kakakin majalisar dokokin Edo kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP, ya samu nasara a mazaɓar Esan ta yamma da Esan ta tsakiya da kuma Igueben a zaɓen da aka sake gudanarwa. To har ila yau dai jihar Adamawa, INEC ta fitar da fom domin sake da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo.
Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi akan labaran da muke kawowa a dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Karfe 12:09 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Gwamnatin ƙasar China ta yi Allah wadai da kisan wasu 'yan ƙasar guda tara a wajen haƙar ma'adanai da ke Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Shugaban ƙasar Xi Jinping ya yi kira da a yi wa waɗanda suka aikata wannan kisan hukunci mai tsanani. A ranar Lahadi, 'yan bindiga sun shiga wani wajen haƙar zinare da aka ƙaddamar a kwanan na a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda suka halaka 'yan ƙasar China guda tara tare da raunata wasu guda biyu, kamar yadda mahukunta suka bayyana. Harin da aka kai da safiyar yau ya zo ne kwanaki bayan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da 'yan ƙasar China guda uku a yammacin ƙasar da ke kusa da iyakar ƙasar Kamaru, inda kuma Xi ya buƙaci shugaban ƙasar Faustin Touadera da ya kai ziyara ƙasar China da nufin ganawa da masu zuba jari. A nan kuma birnin Kiev ya yi kira ga ƙasar Rasha da ta janye dakaranta daga ƙasar Ukraine. Hakan na zuwa ne a wani gabanin shirye-shiryen da shugaban ƙasar China Xi Jinping ke yi na kai ziyara ƙasar Rasha. Ziyarar dai ita ce ziyara ta farko da Xi zai kai Moscow tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine a watan Fabrairun shekarar da ta gabata. Sakataren tsaron cikin gida na ƙasar Ukraine Oleksiy Danilov shine ya bayyana hakan a yau ta shafin shi na Twitter.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta samu naira triliyan 10.1 daga cikin kuɗaɗen harajin da aka tara a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na harajin VAT. Rahotannin da aka samu daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa ya nuna cewa kuɗaɗen da ake samu na VAT na ci gaba da ƙaruwa duk shekara tsawon shekaru 8. Hakan ya biyo bayan shawarar da ministar kuɗi Zainab Ahmad ta bayar na cewa gwamnati mai barin gado ta ƙara harajin VAT daga kashi 7.5 zuwa kashi 10.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Moses Simon ya iso Najeriya gabanin wasan da Najeriya za ta fafata da ƙasar Guinea Bissau a wasan samun gurbin buga gasar cin kofin nahiyar Afirka a ranar Juma'a a Abuja. Simon yana daga cikin 'yan farko da suka isa sansanin a ranar Lahadi don gudanar da atisaye, yayin da ake sa ran sauran tawagar 'yan wasan za su iso a yau ɗin nan. Mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Jose Peseiro ya gayyaci 'yan wasa 23 domin fafatawa wasan wanda za a gudanar a ranar Juma'a filin wasa na Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja da ƙarfe 5 na yamma. Najeriya tana rukuni na A kuma tana kan gaba da maki 6 daga wasanni biyu, wanda kuma Gini Bissau ke biye mata baya inda take da maki 4 daga wasanni biyu da ta fafata.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, wato da daren yau kenan idan Allah ya kai mu, Rogo da ke Kano da kuma Sabon Birnin Magaji da ke Zamfara za su kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 23 da 25, yayin da Sabon Gida da ke jihar Taraba da kuma Makurdi a jihar Benue za su kasance cikin yanayin cida a kan ma'aunin Celsius 24 da 25. Yanayi a Ikire da ke jihar Osun da kuma Auchi da ke jihar Edo, sai kuma Abakaliki a jihar Ebonyi, dukkaninsu za su kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 22 da 24. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Kumasi da ke ƙasar Ghana da Zanzibar da ke ƙasar Tanzania za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 32. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, amma kafin mai sallama ga maimacin kanun su da aka saurara tun da fari. An ji cewa wasu mazauna Kano sun bijirewa dokar hana fita sun kuma mamaye tituna domin murnar nasarar NNPP. An ji cewa an lalata kadarorin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Hukumar INEC za ta sake tattara sakamakon zaɓe a wata ƙaramar hukuma a jihar Adamawa. A ƙetare kuwa, an ji cewa ƙasar Sin ta yi Allah wadai da kashe 'yan ƙasar da ake yi a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran. A madadin Sandra Ƙaura da ta tattara labarai tsaf kamar yadda aka ji su, Sonora Haruna Mudi da ya dafa da fassara, Khadija ta Abdullahi ya ita ce ta sarrafa na'ura, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a huta lafiya.